A natse ya haɗe ta da jikinsa yana shaƙar ƙamshinta, kasala na ƙaruwa. A sanye ya ce, "Meye next, Zuhura? A mugun matse nake." Da sauri ta janye ta ce, "Na shiga uku, wallahi abin da nake tsoro kenan." Murmushi ya ce, "Ki daina tsoro, babu abin da zai faru, tashi mu nafila mu gode wa Allah, wannan ranar ta musamman ce." Bata masa jayayya ba suka yi alwala, ya ja su raka'a huɗu suka yi suka zauna, ya riƙa kwararo musu addu'a. Bayan ya gama ya kama kanta ya mata addu'a, ya miƙe ya cire babbar rigarsa ya rataye a jikin rack na wardrobe ya fita. Bai jima ba ya dawo da plate da cups ya ajiye, ya zauna ya baje naman kaza da tsire. Ya san tana son tsire, amma ga mamakinsa ta ƙi zagewa ta ci na kirki. Madaran ma ta ɗan sha, suka yi brush, ta yi wanka ta fito. Tana fitowa ta sanya kayan bacci, ta zura ƙaton hijabi ta kwanta. Shi ma wanka ya nufi ɗayan ɗakin yayi, ya shirya cikin wasu vest da boxers na kwanciya. Ya tsiyayo whisky ɗinsa kaɗan yana kurɓa ya nufi ɗakinta. Ya same ta ta sake mai da ɗakin cikin duhu. Ya haska da wayarsa ya kafe ta da idanu, daga yanayin yadda numfashinta ke fita ya tabbatar ta yi bacci. Ya sauke ajiyar zuciya ya ajiye cup ɗin, ya cilla sweet a bakinsa ya zauna gefenta yana shafar fuskarta, yanayinsa na sauyawa. Ita ma tun da ya fara shafa fuskarta ta farka, ƙirjinta na bugawa, ta ƙara shiga tsoro yanda ta ji ya buɗe bargon ya shiga. Tana ƙoƙarin janyewa ya haɗe ta da jikinsa. Da sauri ya ɗaura bakinsa saman kunnenta ya ce, "Please my expensive." Yana faɗin haka ya ja ta ajiyar zuciya ya ɗaura harshensa saman kunnenta ya fara tsotsa yana sauke mata numfashinsa mai sanya kasala. Gaba ɗaya cikin mintuna ya sauke mata duk wata shu'umar kasala, musamman yadda yake shafa bayanta. Ta lumshe idanunta, tsoro na ƙara kama ta, musamman lokacin da ya ɗaura hannayensa saman breast ɗinta yana shafa shatinsu da taushinsu. Komi na Zuhura ya canza, hatta ɗumin jikinta ya ƙaru. Wani juyi ta yi ta danne masa hajiya babbar, sai ya saki wata siririyar ƙara tare da cafke hannunta ya tura cikin boxers ɗin. Ta wani firgita da jin hamshakiyar abar tasa ta zare hannunta da sauri ta ce, "Inna lillahi Muhsin, wallahi abinka girman shi yayi yawa." Buɗe idonsa yayi da suka lumshe ya sake matse ta ce, "Slowly zan miki my happiness, dan Allah kar ki tsorata, ki sakar min jiki, ba zan taɓa wahalar da ke a wannan karan ba. Ina son ki ji daɗin da tunda kike baki taɓa jin sa ba. Ni mijinki ne, auren ƴanci kuma na sunna, babu dole a cikinsa, babu takura, kin ji?" Kawar da kai ta yi ta kwanta tare da juya masa baya, tana jin yadda yake shafa bayanta. Ya zuro hannayensa cikin cikinta ya tura cikin rigarta ya fara wasa da cibiyarta zuwa ƙasan breast ɗinta. Ta yi lif tana jin yadda jikinta ke amsar saƙon nasa da wani irin yanayi mai kashe jiki. Duk yadda ta so ta kwantar da kanta ta kasa. Tana ji ya janyo ta ya zame mata rigar jikinta ya kama ɗinta ya tura a bakinsa. Ta ciza lips ɗinta tare da jan wani irin numfashi, ta riƙe kansa, shi ma ya riƙe ta gam. Ya ma ɗinta shan yaushe gamu, yana jin masifar daɗi na ninkuwa, musamman da ya ji ta tura hannayenta cikin breast ɗinsa tana shafa jikinsa. Gaba ɗaya suka rasa hayyaci. Mararta ta murɗe da ciwo. Tun a baya kafin ta samu gushewar hayyaci ta san idan tana wannan ciwon marar, ƙawarta Jabi da wasu cikin ƙawayenta suna ce mata feelings ne. Da wannan kuwa ta sakar masa jiki yake sarrafa ta, ya yi mugun rikita ta, musamman yadda ya saki jiki yake tsotse ta, ya mugun tafiyar da imaninta. Da ya zo shigarta ne suka ɗan ɗibi 'yan kallo, ya fara karanto addu'ar kusantar iyali. Ta maza ta ture shi, ya saurin riƙe ta cikin rikicewa ya ce, "No, no Zuhura, please." Da wannan ya nasarar buɗe ta ya shige ta da sauri, ta kuwa saki ihu saboda azabar yadda ya danna mata hajiya babbarsa, duk ya gigita ta da wuya saboda ta ci ko ba ƙarya ta kuma tsumu. Gabanta kuwa kamar babu wanda ya taɓa shiga haka ya matse ɓam, kasancewa ba haihuwa ta taɓa ba. Ai kuwa ta yi nadaman biyewa ya Jaru da Fatu da suka riƙa zuga ta tun bata shirya aure ba, tun aurenta bai mutu da Kabir, suna ingiza ta wai ta yi gyara, domin kuwa ko fyaɗen da Kabir ya mata zai iya sa gabanta ya zama buɗaɗɗe. Ta ce musu ita ba ta jin buɗewa a gabanta. Haka suka riƙa dafa mata ɗan ƙunsu da ƙaro da sassaƙen bagaruwa da zuma suna bata kullum cokali 2 da safe da dare tana sha. Ga wani haɗin su na shuwa da suka riƙa mata sai da suka yi so 7. A cewar su idan namiji ya yi tsautsayi ya shige ta to ya gama jin daɗin mace kowace iri in dai ba ita ba, kuma ita ma ta yi irin wannan haɗin ko a shuwan ba kowa ya san shi ba. Da kuma biki ya zo aka jone ta da Yakaka, ita ma ta yi mata 'yan dabarbarunsu na Kanuri. Ai kuwa yau ta ga sakamakon gyara, domin kuwa MJ da ya dafe ta sai da ta suma sau biyu sannan ya bar ta. Duk a cewarsa a hawan farko bai jima ba.
Ko fita bai yi jikinta ba, ya kuma komawa ya ci gaba da ƙwaƙularta yana mata nishi, yana rirriƙe ta, yana zumbaɗa mata albarka. Sai da ya ƙoshi ya kwanta a jikinta yana jin wani farin ciki karon farko a rayuwarsa ya yi ban ruwa a halattacciyar gonarsa ya ci daga halal. Wani hawaye ya zubo masa, ya rungume ta sosai yana sunsuna ta yana mata godiya, ita ko sai ajiyar zuciya take. Ɗaga ta yi tana kuka yanda ya zare Hajiya Babbarsa a gabanta. Azaba kuwa. Ruwan wanka ya haɗa musu suka yi wanka, ya bata maganin zazzaɓi saboda zafin da jikinta ya ɗauka. Suka kwanta tana maƙale a jikinsa suka yi bacci cike da farin ciki har da makara suka yi sai 6 ta wuce suka yi sallah suka sake kwanciya. Ya so sake turmushe ta, ta saka mishi kuka tana masa magiya tana cewa gurin zafi yake mata. Baya son takura mata don haka ya haƙura suka kwanta sai 10 suka tashi ta canza kaya ta fita falo da ƙyar take taka ƙafarta ta yi mata tsami. Ta kwanta a nan babu jimawa kuwa ya fito, daidai fitowarsa daidai fitowar chef nasa. Ya tsuguna ya gaishe sa ya ce, "Food is ready, oga. Sannan baƙi sun yi breakfast, sun ce a sanar da ku su sun shirya." Jinjina kai sai da suka gama break sannan ya ja ta suka fita zuwa ɓangaren baƙi suka gaggaisa. Zuhura sai wani sussunar da kai ƙasa take yi. Ya ce su tashi ya kai su airport. Fita ya yi don fidda motar da zai hau suka ƙara mata nasiha tana kuka suna ba ta haƙuri suna nuna mata matsayin miji a wajenta tare da bata shawarwari ta riƙe masa mahaifiya da mutunci zai ji daɗi. Sai yanzu ta tuna fa ita fa tunda take da shi tana jin yana cewa abbansa amma bata taɓa jin ya ce mamansa ba. Ta ƙudurta a ranta ai kuwa yana shigowa za ta tambaye shi. Yana shigowa ya ce su fito, suka fito yana jan mota tana zaune a gefensa. Hajja Umma tana ƙara musu nasiha akan jin tsoron Allah a cikin aurensu da kiyaye haƙƙin juna da kuma riƙe amanar juna. Dukansu jikinsu yayi sanyi da nasihar da Hajja Umma ke musu. A haka suka isa airport, daman tun jiya yayi musu booking jirgin 12. 19 na arziki kuwa suka koma, ya ba su kuɗi masu yawa bayan kayan da ya haɗa musu atamfofi, lesuna, suka tafi suna godiya da yabawa da zaɓin da Allah ya wa Zuhura. Juyawa suka yi suka ɗauki hanyar da za ta mai da su Shagari Quarters. Sun yi nisa da tafiya ta ɗago ta haɗa idanu ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Na taɓa tambayan ka tun a watannin baya ina mama, baka ban amsa ba. Shin me zai hana idan tana raye ka kai ni mu gaisa ta sanya min albarka? MJ, na ga tun da aka fara bikin nan ban ga kowane ɓangaren danginka ba na mama, sai dai ɓangaren Daddy. Idan mama ba ta raye ne ka kai ni gurin danginta su sanya ma auren mu albarka. Manzon Allah ya ce duk wata albarka tana wajen magabatanmu." Tunda ta fara magana gabansa ke faɗuwa har sai da ta yi shiru sannan ya ja numfashi ya buɗe bakinsa kamar mai mata raɗa. Dukkan mood ɗinsa ya canza ya ce, "Kina son zuwa gurin momi na, Zuhura?" Ɗaga masa kai ta yi da sauri ya kuwa janyo akalan motar zuwa hanyar Rijiyar Lemo. Tafiya kamar ba za ta ƙare ba sai ga su a Mental Hospital na Dawanau. Ta kalle shi da sauri ta ce, "House of Sensitive na ga mun zo. MJ, me za mu yi a nan?" Parking ya yi fito ya buɗe mata, ita ma ta fito suka nufi ofis na shugaban asibitin. Tana biye da shi ba tare da sake cewa komi ba. Ma'aikatan suna ta gaishe shi da alaman sun saba da shi sosai. Yana amsawa da yanayin da ta kasa gane wani iri ne. Suka shiga ofis ɗin shugaban gidan, ya miƙe suka gaisa ya ce, "Yallaɓai, kwana biyu baka shigo ba, madam tana ta kuka mun kasa gane kanta. Idan mun tambaye ta sai ta ce ita yanzu ba ta da kowa, kai ma ka daina son ta, ga numban ka da muke da ita ta daina shiga." Zama ya ce, "Abubuwa suka yi min yawa, sannan yadda take ƙin kula ni baya min daɗi. Doctor, shi sa na ɗan janye da zuwa." Ya fito Zuhura ya ta ƙaraso kusa suka gaisa da Dr. Mansur. MJ ya gabatar masa da ita sannan ya ce, "Muna son zuwa mu ganta. Tana shan magani kuwa?" Miƙa ya ce, "Eh, tana sha, ana samun ci gaba yanzu ta daina yage kayanta tana zubarwa. Kullum kukanta na Alhaji Jawad ne da kuma kai. Kullum idan ta yi sallah cewa take Allah ya sa wani ya zo ya sace ta ya fitar da ita daga gidan nan, ita ta gaji da zama a cikin mahaukata." Tunda suka taho Zuhura take ta sauraron hirar, jikinta ya yi sanyi tana tambayan kanta to ita ɗin wace ce tashi. Da wannan suka isa wani ɗaki aka buɗe masa suka shiga. Sosai imani ya shiga Zuhura na ganin mutanen da ke wannan ɗakin dukansu a rame, ababen tausayi. Duk suturar jikinsu a yage. Ta kalli Dr. Mansur ta ce, "Kuma a nan suke rayuwa?" Jinjina mata kai ya ce, "Wasu a cikinsu sun kai shekara 30 a nan, kuma ciki har da surukarki Hajiya Sharifa. Yau shekarar mu 35 da ita a gidan nan. Ba na mantawa ranar 12 ga watan 12 muka samu nasarar ɗauko ta daga kangon da take rayuwa ita da jaririnta wato Muhsin. Tun daga wannan ranar har yau bata ƙara fita daga wannan gidan ba. A lokacin ba ni ne a wannan kujeran ba, mahaifina ne, ni ma lokacin ina yaro ban fi shekara 10 ba.
Kallon Muhsin ta yi da yake zubar da hawaye, ta sa hannu ta share masa tare da rungumo shi ta ce, "Ka daina kuka, kowane bawa da ƙaddararsa, insha Allahu za ta warke." Suna shiga ɗakin ya ce, "Ban ga alama ba Zuhura, kusan shekara 40 tana wannan halin." Na sadu da na zuba wa kyakkyawar dattijuwar da ke zaune a saman sallaya da casbi a hannu ido. Ta taka a sanyaye zuwa gare ta. Dr. Mansur ya ce, "Kar ki ƙarasa, za ta shaƙe ki." Juyowa ta yi masa wani murmushi ta ci gaba da takawa a hankali. Ta yi mata sallama ta ɗago da sauri ta kalle ta. Ga mamakin su hawaye ke zubowa a idanun Zuhura. Ta ƙarasa gare ta ta ce, "Sannu umma na, a jikinki?" Zuba mata idanu Mama Sharifa ta yi, ta ɗago ta sanya idonta cikin nata, ta yi mata murmushi ta ce, "Kina jin zafin kasancewarki a nan ko mama na? Su kuma sun kasa gane kin gaji da zama a nan ko?" Da sauri ta ɗaga mata kai ta yi murmushi, ta sa tishu ta share mata hawaye ta ce, "Ni na fahimci haka."